Wannan shine D Malam Abbas TV Channel, mai kawo muku zafafan dambe da firarraki na manya da yara da kuma waƙoƙin siyasa ko na aure. D Malam Abbas TV mai maganin ulcer garanti. Ina tare da ku masoya naku D Malam Abbas TV.
Ina gaya maka ɗan malam, ina ƙara gaya maka ɗan malam, ni mai gidan dambe ne, kai mai YouTube ne. Gidan damben da an gare ni nan ka saba, kuma nan ka iya, kuma nan ka tashi, nan ka koya, ka wuce Kano. Nan da kake rayuwarka ta duniya baka taɓa jin na ɓace ka ba. Ba ni ɓacin mutum, kuma ka ji na soke ka ba. Amma duk wani abu ya faru gidana, yanzu na kana yin wushil don ɗaya ka sa a muzanta mutanen gidana ko wani abu, to ɗan malam ƙarya ka kai wallahi. Ƙarya ka kai, kuma in kana ganin kana iyawa, to ba matsala ni da kai. Sannan ni wallahi, wallahi, Allah au wallahi.
Ok. To, Allah taimaki ciyaman, Ciyaman Ali Zuma Ɗan Yabo. Ciyaman Ɗan Yabo, kana maganan cewan duka abin da ya faru a gidanka. Magana da ka fara ka faɗa ka ce a gidanka na fara harkan YouTube. Eh, gaskiya ne, amma ba a gidanka na fara harkan YouTube ba. Domin da YouTube ɗina ka gani. Kuma ba abin da ya kawo ni gidanka kenan ɗaukar damba ba. Harkan wasa ne ya kawo ni gidanka. Ganin ina da YouTube channel da ina ɗora waƙoƙina da nake da wasu abubuwa ya sa na fara ɗora dambe. Kuma da kake cewa na iya, ni daman da iyawata na zo, ba wai na sama girman kai ba ne, a'a, na ƙaru da kai haƙiƙa, kuma na ci albarkacinka, kuma na ci arzikinka a gidan dambenka tabbas, falillahi hamdu, kuma ina godiya ga Ubangiji Subhanahu wataala. Amma kar ka manta Ali Zuma, kamar yadda ka kama sunana ka kira, dole zan kama sunanka in kira, duk da mai gidanmu ne kai. Kar ka manta cewar ni a gidanka na zauna, ni ne na zauna ne maka wahala akan YouTube da ɗauka. Kana magana cewa ina haɗa maka supporters, ina kushe supporters ɗinka da wane ne don a muzanta gidanka. Kai fa ka ce ni YouTube nake, kai mai gidan dambe ne. To me aikin ɗan YouTube? Farko ma tukuna idan ka san me YouTube ɗin. Me aikin ɗan YouTube? Duk abin da ya faru ya sharhi, ba gidan damben Ciyaman Ɗan Liti Kano ba, kowanne gidan dambe na je a duniya, in abu ya faru, in dai ina da daman da zan iya sharhi akan magana, harka ce ta dambe. Ina da right ɗin da zan faɗa abin da na gani. Kuma maganar zuwan Zazu jihar Kano, ai ita na faɗa, na ce Zazu ya zo jihar Kano, ya baro garin Abuja, ya zo za a yi masa magani a nan, ya zo hutu, ya zo ya yi jinyarsa. Gaskiya ne. Na ce kuma an ba sa, an mutane suna ta taimaka masa har da aibo, kana magana aibo 5,000 wai abin dariya, abin waye. 5,000 ta wuce abin dariya. Mutumin ne ka san shi from nowhere, baka san daga ina yake ba, ya zo ɗau naira 5,000 ya baka. Kuma ka ce wai ka rena naira 5,000. A'a, ba gaskiya ba ne. Kuma magana ajo da kake magana, ajo duk inda Zazu ya je ɗan nan ba ne za a iya masa ajo. Ka sa masa ajo ka ce ya bari sai wane ne wannan dai, ko da yake wannan matsalan ku ne. Ni matsala ta da nake magana a kai shine da kake cewa ina yaɗa maka gidan dambe, ina maka abubuwa wanda za a zo ana kushe ka ko ana zagin ka ko ana aibata ka. Ni aiki na in faɗa abin da na gani da abin da na sani. Supporters naka da kake magana, ranan can da abin ya faru na yi magana, wasu suna ganin cewa kamar wai na aibata menene, maganar Zazun ne aka fassara. Kuma idan har ba a yi ba, me amfanin za mu faɗa? Idan akwai abin da na faɗa ƙarya ne, wani ya fito ya ƙaryata ni ya ce ba haka ba ne, ko abin da ya faru ba gaskiya ba ne. Ni tsakaninka wai tsakaninku na ƙungiya ko na supporters, ni ba ni da matsala fa da wannan fa. Abin da ya faru shi zan faɗa, aiki na ne. Ni Di Malam Abbasu dole in faɗa. Kuma maganan ni na zauna a gidanka, na zauna a gidanka, da na zauna a gidanka nawa kake biya na? Ka san darajar mu na 'yan jarida ai. Nawa kake biya na?
Shekara ta nawa a gidanka, nawa ka taba ɗauka ka bani? Hasali in zan ɗora damba a gidanka, cewa kake in bari sai gari ya waye, bayan ka ɗora naka sannan ɗora nawa. Kuma a hakan na ɗora nawan yana fin naka. Haka muka yi ta rayuwa da kai. Ka bani suspension, ka bani hutu, ka zo ka ce mun kaza kaza, ka zo ka ce mun kaza, a zugo ka can. Ka kira ni munafiki, ya fi so a irga ido da ido ga ni ga ka. Har in zan maka magana, in maka magana, in ce maka, in zo in ce ciya man ina wuni, wala ko kallo ban ishe ka ba. Kuma hasali ba ciyar da ni kake ba, shayar da ni kake ba. Dan bannan na ɗauka, ni zan ɗauka. Lokacin da kuka je wannan festival ɗin na waccan shekaran har kuka dawo, nawa aka tura mu? Da data na nake amfani nake tura maka dambe a YouTube, a WhatsApp na account ɗin Chidi, shi sannan ya ɗora maka a can. Kuɗin data nawa ake bani? Wani lokacin an ɗau bala'in kuɗi sai a ɗauki 500 a bani, a ce in tura a WhatsApp. Ka san yadda WhatsApp yake cin data? Haka nake ta yi har kuka je kuka dawo. Kuma da kuka dawo, nawa ka taɓa ɗauka ka bani a aikin da nake maka? Sai ka ce a wai ina amfanuwa. To ina amfanuwa, tunda nake gidanka ban taɓa cin kuɗin YouTube ko naira 1 ba. Tunda nake, na rantse da Allah, ban taɓa cin kuɗin YouTube ko naira 1 ba. Amma ina zuwa Kano ina ganin cewa ko wata ɗaya ban yi cikakke ba mai kyau, YouTube sun fara biya na kuɗi. Saboda ba a nuna min cewa ana baƙin ciki da na samu ba. Kafin ɗan Liti ya ɗora dambansa, mu mun riga mun ɗora. Kai ko ba wanda ya isa ya zo gidanka ya maka haka baka, sai dai kunyarsa kake ji baka tsawatar masa ba. Kai ka ɗauki YouTube ya ce ka san wata duniya, duniyar arziki irin aljanna, haka ka ɗauki YouTube. Ni ba zan iya ja da kai ba. Ba kuma komai ne yasa ba zan iya ja da kai ba, a matsayinka na babba, ka ma jika da ni, dole in respecting ɗinka, in baka girma na girman da Ubangiji Allah ya baka. Ba zan iya ja da kai ba. Ba zan iya ja da kai ba, yes. Kana da girma, kuma sannan na ci albarkacinka a baya. Ni ba butuli ba ne kuma ba kaza ba ne cin goge baki, ba zan manta da wannan ba. Amma idan akwai alkhairi da kamun, to akwai akasin haka da kamun. Eh, magana ta gaskiya, duk abin da ya faru ni in dai abu ya faru, kai hasali a kan Zazu ma barin gama gaskiya. Saboda Zazu mutum ne wanda bai raina kowa, bai wa mutane rashin kunya, ya san darajar mutane, ya san zama da mutane. Ni a nawa na sani, saboda duk 'yan damben da ke Najeriya a rayuwata ba wanda ya taɓa bani haɗin kai in zauna. Kai, Zazu yana ɗaya daga cikin girman YouTube ɗina. Amma baka sani ban sanan maka. Saboda haka ni duk wanda ya min alkhairi sai na masa. Kuma bai yiwa Zazu musulmi ne dan uwanmu, in abu ya faru da shi za mu iya yin magana dan a taimaka masa. Me amfanin YouTube ɗin namu? In har muna cikin ƙungiya da ƙungiyar dambe da 'yan jarida da 'yan dambe da 'yan supporters, in har wani zai samu matsala ba za ku yi buɗe baki ku yi magana ku ce yau wane ya samu matsala don a taimaka masa ba. Na rantse da Allah, to ba zaman Allah da Annabi ake yi ba. Da wannan faɗace-faɗacen ma da kuke da ƙungiya, kuna maganan wai ƙungiyar su Alhaji Tanko, daraktan magina, su Alhaji Yahaya Kashankari, su mai anguwa, su Sarki Dan Isa, da ƙungiyar Katsina, ƙungiyar Sokoto, ƙungiyar Kano, ƙungiyar Abuja, ƙungiyar Katsina, ko ina. Kamata ya ku haɗa kanku, ku shigar da harkan cikin gwamnati, kamar yadda ake shigar da ƙwallon da sauran supporters da abubuwa da ka gani. Gwamnati ta san da zaman wasan, wanda gwamnati za ta iya sha shiyan kuɗaɗe a ciki, a ce duk wata ana wani aiki, ana wani gagarumin wasa, gwamnati ce ta ɗauki wannan nauyin abin. Yanzu duk kallon me ake ma ɗan dambe ne? Ka gaya min, da ɗan dambe da ɗan ƙwallo, waye ya fi wani daraja a cikin Najeriya? Saboda haka kuma daina wannan hayaniyar, ku haɗa kanku, ku nemi ci gaba. Ni a nawa tunanin ya fi muku sauƙi. Ba sai wani ya yi abu ku fito midiya kuna ta cewa kaza kaza, an ce kaza. Yanzu kamar ni ɗan ƙaramin nan da kake gani da Ali Zuma, ɗan ni ɗin nan, ka dube ni, har na kai kai magana a kaina. Ƙungiya nawa ka riƙe? Wane irin girma kake da shi a Najeriya da ka sani? Ka riƙe abubuwa da dama, har menene mukamai an baka da dama akan harkar dambe da yawa fa. Ka riƙe ƙungiyoyin dambe, ka yi dambe tun kana ƙarami har yanzu, ka samu abubuwa dambe. Dan ni ɗin nan duka yaushe na taso har da za ka yi magana a kaina? Mene ma? Na maka magana na ce maka mene? Na zage ka?
Ko na kushe ka, na taɓa kiran sunanka na ce yau Ali Zuma ya yi kaza bai kyauta ba? Nan muka je aka kama mu a SAS, ka sani. Ka sani a SAS aka kama mu kuma a cikin gidanka. A matsayina na ma'aikacin gidanka. Kwanan mu nawa? Mun zo mun yi fushi da kai ko mun ce maka wani abu? Ko mun zage ka wasu abubuwa da suka faru duk mun maka wani abu? Ali Zuma, ina ji a kunne na ma ka zage ni. Kuma ban ce maka kuma ban taɓa maka rashin kunya ba. Duk duniyar supporters da suka sani na Abuja, ba wanda ya isa ya ce wani na taɓa masa rashin kunya, ƙarya ne wallahi inda shi ya fito. Kai ba wai supporter, kowaye na duniya ya ce ni mara kunya ne, sai dai fa in ka taɓa ni. In fa ka taɓa ni ba zan barka ba, dan kamar zawo nake, ban da haƙuri. Idan zan faɗa ka harbe ni zan faɗa maka in ka taɓa ni. Kai ku kuke kallo na ƙarami ko kai kake kallo na ƙarami? Ni ba ƙarami ba ne. Na faɗa na ce maka ɗan ƙaramin nan, ba ina nufin ƙaramin yaro ba, na wuce ƙaramin yaro. Ina da tunani na irin manya wanda duk wani babba da yake da tunani ina da shi, sai dai idan ba ni da damar da zan yi su. Amma ni ba yaro ba ne. Saboda haka dan Allah dan Annabi ni dai na roƙe ka, ban ce maka na maka rashin kunya ko na faɗi wannan magana dan ka ji zafi ba ko dan ta ɓata maka rai, ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi ka riƙe girman ka. Ai ba daɗi yasa na bar Abuja na koma Kano ba. Ba daɗi ba ne. Bayan da zan yi ne. Wasan ma da muke yi a gidan yau barin faɗa, ni ɗan solo ne, ciyaman, MC kuma mawaƙi. Wasan ma da muke yi a gidanka muna ƙoƙarin mu fa, ka zo ka karɓi gidan a hannunmu ka ba wani, kuma gidan ya ƙara lalacewa, ka ƙara karɓa ka ƙara ba wani. Me muka rasa? Me ba ma yi? Sai a je a gaya kai da matsalanka kaɗai da baka da ra'ayin kanka, shine matsalanka kaɗai. Amma ban ce ba kana da wani mummunan hali ko wani mara hali mara kyau ba, dai kada ra'ayin kanka ne kawai. Sai wasu je su zugo ka masu son ka ba su 500 ko 1000 su zuga ka ka faɗa ka zo ka yi wanda kake tare da shi rashin mutunci. Kai haka kake. To dan Allah na roƙe ka kama girman ka kuma ka riƙe mutuncinka. Dan Allah dan Annabi, ni ɗan malam da kake kiran sunana ɗan malam. Haka ne. Dan Allah dan Annabi mu ga mutuncin juna. Ni ba daɗi ya sa ni na bar Abuja ba, ina son Abuja kawai bayan da zan yi ne wahala ta sa ni na bar Abuja. Yawwa shine kawai. Ba wai na rasa sana'un yi ba ne, YouTube dai ya zama sana'a na yanzu, saboda ina ci ina sha yanzu alhamdulillahi. In dai YouTube ne ni yanzu ya kusan fi min duk wata sana'a da na sani na a baya yanzu gaskiya. Dan yanzu ko gidan solan za ka kawo ka ce min ni ne chairman, zan ce ba na so, saboda YouTube ya fi min shi daraja. Ka fahimta ai. Dan Allah dan Annabi mu riƙe girman mu. Sannan manyan supporters, dan Allah ku yi haƙuri. Akwai mutane wanda suke da saɓanin fahimta a rayuwa, wanda iyayen gidanmu kaga si kamar irin da Alhaji Yahaya Kashankari, irin su Alhaji Tanko daraktan magina, su Mansur Ujun Kutan Tawaye, shi wannan mai gidana ne ma ba nan taɓa manta da shi ba. Saboda kaf Abuja a supporters ba wanda ya min abin da ya min Mansur Ujun Kutan Tawaye, ba wanda ya min abin da ya min gaskiya. Shi yasa wancan magana ma da ni da yi magana sai na ji kunya. Sai na ji kunya saboda ya san ko a ni a tunanina ko lissafin wani abu zan yi ba nan sa da shi ba. Ga su nan dai su Alhaji Mai Anguwa, su Alhaji Zirmi, duk iyayen gidanmu ne wayannan mutanen, manyan manyan mutane, manyan supporters gaba ɗaya iyayen gidanmu ne. Da kuma duk wata ƙungiya da ka sani ta dambe, ba inda wata ran ba zan je in ce yau na zo ɗaukar dambe ba, kuma zan yi. Alhamdulillah YouTube ɗina ya girma. In dai sako za ka tura da YouTube ɗina zai tura maka sako duk inda kake buƙata kuwa. Dama abin da nake nema kenan, na gama shan wahala yanzu daɗin nake ji sai me kuma. Sai kuma yanzu za a bujuro min da wasu abubuwa, kar a bar ta shiga ciki mana. A cire a bar, kar a bar ta shiga ciki. To ko YouTube ɗin nan ka rufe fa, bari in gaya ma gaskiya, sana'u gare ni birjik. Ko YouTube ɗin nan ka rufe, wallahi zan yi wasu abubuwan da baka taɓa tunani ba. Saboda ƙoƙarin mu a jinin mu yake, kuma mu ba masu matattar zuciya ba ne. Kai ma ka sani. Saboda haka da Allah ina roƙon ka a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk wanda na ɓata ma rai da Allah ya haƙuri, wanda kuma na faranta ma rai to ransa ya ci gaba da fari, ba matsala ba ne. Ina muku fatan alkhairi. Na kuma mai magana D Malam Abbas TV, dambe ko fira ko waƙoƙi ko abubuwa comedy, wasa da dariya shine wasa.
Ina muku fatan alkhairi.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.